Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wato Abba Kabiru Yusuf da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a yanzu haka har yanzu ba a da ranar wanke hukuncin ƙarshe ba, amma sai dai kun ji wato Ilyasu Kwankwaso ya bayyana kamar cewa wato nan da kwana 8 ko da kwana 10 za a sa ranar yanke hukunci ta ƙarshe, saboda kotun ƙoli dama abin take jira kenan ta samu shaidun gaba ɗaya. Saboda haka an gama haɗa komai, za a koma kotu a yanke hukunci ta ƙarshe tsakanin wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Amma ba a ce ga ranar ba, amma an ce nan da zuwa nan da kwana 8 ko kuma da kwana 10, a wayannan kwanakin za a iya yanke wannan hukuncin, saboda wato a san waye ne wato halittaccen gwamnan jihar Kano, sannan kuma waye ne zai dawwama wannan kujerar zuwa 2027, wanda za a fara sabon elections ko kuma sabon wato selections na primary election tukun kafin main election. A wayannan kwanakin wato rigima da kuma wato rashin zaman lafiya wasu yankin na arewa yana gudana. Sannan kuma za ku yi duba nan Niger State, wato kusa da Abuja, su ma wato yawan kidnapping ba su ba su ba sun huta. Kullum sace mutane ake yi a ta wannan yankin. A Ubangiji Allah ya ba wa gwamnoninmu ƙwarin gwiwa. Ubangiji Allah ya sa na Zamfara su ma a yi nasara a kansu. Ubangiji Allah ya sa jihar Katsina su ma a yi nasara a kan wato 'yan ta'adda. Allah ya ba ma wato gwamnoninmu ƙarfi da kuma izza a kansu. Assalamu alaikum.